To akwai wata 'yar sarƙaƙiya da ba a warware wa al'ummar jihar Kano da masu bibiyar wannan shari'a da ke gaban kotun ƙoli tsakanin Dr. Nasir Yusuf Gawuna da Abba Kabir Yusuf ba, dangane da abin da ya shafi ƙuri'u 165,000 waɗanda ake ta kafta muhawara a kansu. Ku saurara, ku saurara, ku kasa da kunnuwan basira, ku saurari ku ji abin da zan gaya muku. Abu na farko, lauyan hukumar zaɓe ya yi bayani a gaban kotun ƙoli cewa waɗannan ƙuri'u 165,000 da ake magana na hukumar zaɓe ne, amma ba su cika ƙa'idar zama ingantattun ƙuri'u da za a irga da su ba a cikin kyawawan ƙuri'u, ba su cika ƙa'ida ba. Ya yi wannan bayanin. Abu na farko da nake so in yi magana ko in ɗora a kai shine, na farko, ga dukkanin mai hankali da tunani, lauyan hukumar zaɓe bai yi bayani a tribunal ba cewa waɗannan ƙuri'un nasu ne. Hasali ma an tambayi hukumar zaɓe me za ta iya cewa dangane da waɗannan ƙuri'u. Hukumar zaɓe ta yi biris, ta yi ƙememe, ta ce ai ba ta da wani bayani za ta iya game da waɗannan ƙuri'u, ba ta da shaida a kansu, ba ta da abin da ta iya cewa. Sai aka tafi Court of Appeal. Da aka je Court of Appeal, nan ma hukumar zaɓe ta yi ƙememe, ta yi biris, ta yi kunnen uwar shegu, ba ta ce komai dangane da waɗannan ƙuri'u 165,000 ba. Da aka zo wato Supreme Court, sai wannan hukumar zaɓe, sai lauyan ta ya miƙe ya ce ai waɗannan ƙuri'u ba na kowa bane ba face na hukumar zaɓe, ba na bogi bane ba, ƙuri'u ne masu kyau, sai dai ba su cika ƙa'ida na zama ingantattun ƙuri'u ba, wato dai waɗannan ƙuri'u har ila yau invalid ne, kamar yadda shi lauyan hukumar zaɓe ya tabbatar. Amma akwai wani abu wanda dukkanin mutane ba su fahimta ba. Na farko, ya kamata ku tambayi kanku kuma ku yi tambaya, shin wai me yasa lauyan hukumar zaɓe a tribunal, wanda a nan ne aka fi buƙatar ya ba da gudunmawar cewa waɗannan ƙuri'un nasu ne ko ba nasu ba ne ba, bai yi bayani ba a nan? Aka to Court of Appeal, nan ma bai yi bayani ba. Sai da aka zo faɗan ƙarshe, sai da aka zo dying minute, sannan ya fito ya ce nasu ne. Wannan tunanin babu wanda ya wannan tunanin, me yasa aka tsallake tribunal bai faɗa ba, aka tsallake Court of Appeal bai faɗa ba, sai da aka zo kotun ƙoli, kotun ƙarshe, sai da aka zo faɗan ƙarshe, babu wanda wannan tunanin ya zo masa kansa? To ku saurara in gaya muku dalili. Dalili shine hukumar zaɓe tana cikin tsaka mai wuya, sannan kuma jam'iyyar NNPP ita ma tana cikin tsaka mai wuya idan aka kammala wannan shari'a ba tare da an gano waɗannan ƙuri'un na wane ne ba. Da haka dole dai ko hukumar zaɓe ta fito ta yi bayanin cewa nata ne, shine maslaha gare ta, ko kuma jam'iyyar NNPP su fito su yi bayani inda waɗannan ƙuri'un suka fito. Idan kuwa jam'iyyar NNPP ta fito ta yi bayani inda ƙuri'u suka fito bayan hukumar zaɓe, to ina mai tabbatar muku wato ita jam'iyyar NNPP suna cikin gagarumar matsala bayan an karɓi wannan kujera ta gwamna. Sannan abu na biyu, ga ita kanta hukumar zaɓe, idan hukumar zaɓe ta ƙi fitowa ta yi bayani inda aka samu waɗannan ƙuri'u har aka gama wannan shari'a, to ina mai tabbatar muku hukumar zaɓe tana cikin matsala, tana cikin garari, domin za a tuhume ta da ba da dama aka yi cushen ƙuri'u, aka shigar da ƙuri'un da ba na hukumar zaɓe ba ne ba, sannan hukumar zaɓe ta irga da su a cikin kyawun ƙuri'u tana sane. Wato wannan kenan, idan aka tafi aka gama wannan shari'a aka ya nuna akwai wata alaƙa tsakanin hukumar zaɓe da ita wato a jam'iyyar NNPP, har aka samu damar shigar da wasu ƙuri'u waɗanda suke ba daga hukumar zaɓe suke ba, aka kuma irga da su a cikin kyawun ƙuri'u, aka yi almundahana, aka yi cuwa-cuwa tsakanin hukumar zaɓe da jam'iyyar NNPP. Saboda haka wannan abin da lauyan hukumar zaɓe ya yi fitar da a'i daga rogo ne, fitar da wato wannan shi ake cewa iya ruwa fidda kai, wato sun fitar da kansu ne daga cikin matsalar da ke tunkaro su a nan gaba kaɗan. Saboda haka haƙiƙa lauyoyin hukumar zaɓe sun yi abin da ya dace, sun kuma nuna gogewa, sun nuna ƙwarewa. Gwara da suka yi bayani cewa wa'annan ƙuri'un daga mu suke, gwara da suka yi bayanin cewa wa'annan ƙuri'un daga mu hukumar zaɓe suke, ba su bari an gama wannan shari'ar akan cewa ƙuri'un nan ba a san daga inda suke ba. Wallahi.
Da an gama wannan ƙuri'ar ba tare da hukumar zaɓe ta yi bayanin wa'annan ƙuri'un nata ba ne ba, wallahi da tana cikin gagarumar matsala, da tana cikin musifa, da suna cikin tashin hankali. To da suka gano wannan al'amarin da wuri, suka gano wato babbar matsalar take gabansu da wuri, shine sai suka warware zancen su, sai suka tabbatar da cewa wayannan ƙuri'un nasu ne. Amma sun wa jam'iyyar NNPP illa, domin sun tabbatar da cewa ai bayan wayannan ƙuri'un na hukumar zaɓe ne, amma kuma ƙuri'u ne marasa kyau wayanda ba za a ƙirga da su a cikin ƙuri'u masu kyau ba, wato invalid ballot papers ne wayannan takardun. Sannan daga ƙarshe, al'ummar jihar Kano masu dakon zuwan Dr. Nasir Yusuf Gawuna, kowa ya tanadi kayan rantsuwa, wanda bai da hula ya tanada, wanda bai da riga ya tanada. Gawuna yana dab da shigowa, Gawuna yana dab da karɓar rantsuwa a matsayin gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe kuma halastacce. Saboda kowa ya shirya, a ƙasa da kwanaki 10 nan gaba da izinin Allah Gawuna ya zama zaɓaɓɓen halastaccen gwamnan jihar Kano. Muna sa rai nan da kwana 5 ma za a iya yin wannan rantsuwa. Muna sa rai ba za dai a wuce kwanaki 10 ba insha Allah, saboda kowa ya kintsa.